An haifi jaruma Cemre Baysal a ranar 5 ga watan Fabrairu na shekarar 1999 a garin Izmir na ƙasar Turkiyya. Kakanninta na wajen uwa sun fito daga yankin Urfa da ke kudu maso gabas na ƙasar Turkiyya. Sai dai danginta na wajen uba sun fito ne daga yankin Balkan na daular Ottoman. Ta kammala karatunta ne a makarantar Buka Izli, sannan kuma ta koma makarantar Age, inda ta kammala karatu a ɓangaren zane-zane. Ta fara taka rawa ne a shirin fina-finai a lokacin da ta kai shekara 15, inda ta fito a wani shiri mai dogon zango na ban dariya da ta taka rawar mataimakiyar tauraro mai suna Yansel Deniz a shekarar ta 2014. Daga nan kuma sai a shekarar 2017, inda ta fito a fim ɗin nan na rigima mai suna Isimizla. A shekarar 2017 zuwa 18 ta taka matsayin Feruz a fim ɗin nan na tarihi mai suna Fahitat Abdulhamid. Shaharar Cemre Baysal ta samu ne bayan ta fito a fim ɗin nan mai farin jini da ake kira Elimi Bırakma, wato Rayuwata Kar Ki Saki Hannuna, wanda aka yi a shekarar 2018 zuwa da 19, wanda ta fito a matsayin Melis Chelen. Daga nan ne kuma ta ƙara fitowa a wani fim na rikici mai dogon zango da ake kira Ramo. Amma a shekara ta 2020 ne ta fara takarwa a matsayin jaruma da ta jagoranci fim mai suna Solyanim tare da jarumi Emre Baysal. A shekarar 2021 ta fito inda ta jagoranci wani shiri na soyayya daban dariya mai suna Bahar Oyunu tare da jarumi Aytaç Sasmaz, wanda a nan soyayyar gaske ta kullu tsakaninsu. Baysal ta ƙara fitowa a wani fim na soyayya mai suna Senden Daha Güzel. Daga cikin irin kyaututtukan da wannan jaruma ta samu, ta samu tauraruwa mai haskawa a babban shirin nan na Golden Butterfly Award a shekara ta 2021. Haka kuma wannan jaruma shekara ta 2022 ta sami fitowa a fuskan manyan mujallu na ƙasar Turkiya da fuskar allon tallan nan na shagon nan na Seychelles da kuma manyan kamfanuka irin su Citroen da sauransu. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin Cemre Baysal. Ku kasance da mu don jin tarihin wani jarumin a nan gaba.